الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba manta ba, a littafin Muwatta ta Imam Malik muna cikin Kitabul Buyu, kuma mun yi bayani akan al-hukurat wa tarabbusu, inda muka yi bayani akan abin da ake kira hukuratu. Menene ma'anar hukura? Na'am, eh? Ɓoye, ɓoye, ajiya daban, ɓoyewa daban. Ɓoye kayan abinci da kuma dakace akan kasuwa. An yi bayanin yadda matsalar take, ba yadda mutane suke zata shine ɓoye abinci ba. Ɓoye abinci shine abin da Imamu Malik ya bayyana mana shi ƙarara, cewa mutum ya zo kasuwa, kasuwa tana nan a yadda take, sai ya saki kuɗi ya siye kayan kasuwa, sai ya kai ya ɓoye ya ajiye, sai ya zama yanzu shi kaɗai shi ne dilan da za a nemi abun a wajensa, sai san da ya ga dama ya fito da shi yana siyarwa tsubul tsubul, yana farashin da ya ga dama. Shine hukuratu, shine ɓoye kayan abinci. Amma dan zarar kai za ka noma abinka, in ka ga dama ka ajiye shi, sai bayan wata damunar ka fito da shi, ba wani laifi a kanka na ka ɓoye kayan abinci. Ko kuma ka ɗauki kuɗinka ka tafi fatauci, ka je kasuwar ƙauye ko wata jihar ma, ka je ka siyo kayan abincin nan, ka siyo gero ko ka siyo dawa ko shinkafa, ka ɗoro a mota, ka ɗoro a jaki, ko ka ɗoro a kawo maka kasuwa, ka zo kai jigilar saukewa, kai jigilar kaiwa shago, dukkan wannan ka ga dama. To wannan ba a ce masa ɓoye kayan abinci. Ina fata an gane, domin akwai garari da ka ɗora wa kanka, sannan akwai wahala da kai, sannan alal aƙalli kuɗin da kai da aikin da kai ya motsa kasuwa. Amma ka zo kasuwar mutane ka kwashe kayan, wannan shi ake kira hukuratu, kuma shi ne abin da shari'a ta hana. Babu ma ya juzu min bai'il hayawani ba'dahu bi ba'din was-salafa fihi. Babu abin da yake halatta a cikin sai da dabbobi tsakanin wannan dabbar da wannan dabbar a yi ciniki, sai a karɓi wannan dabbar a maimakon wannan dabbar, shikenan an yi ciniki. Ko kuma ka ba da sauti a siyo maka wata dabba, sannan ka ba da kuɗin daga baya a kawo maka, ko ka siffanta irin dabbar da kake so a sai maka, kuma ka ba da kuɗin a je a kama ita. To wannan shine abin da zai mana bayani a ciki, shine babun ma ya juzu min bai'il hayawan, abin da ya halatta a cikin cinikin dabbobi. Ka iya samun wannan dabbar ta fi wannan dabbar mai, ta fi ta tudu, ta fi ta gajarta, to sai a siye ta gwargwadon matsayinta. A iya karɓar dabba biyu a maimakon dabba ɗaya. Kana da rago ƙato, ka iya karɓar ragon nan naka a maimakon raguna guda biyu, kuma har ma a yi maka ne ƙarin kuɗi. In kana son wannan, ka je kasuwar ƙauye yanzu ka gani, ko yadda sallan nan ka taho yanzu sai an nuna maka ragon miliyan 1, to tsabar ƙarya. Ko ne abun miliyan 1 a cikinsa? Zai nuna maka ko siya ake yi, ko wanda shi in ba wannan ɗin ba ma bai yadda rago ba ne ba. To ka ba da irin wannan ragon a baka raguna guda biyu ko guda uku, yan 300 300, wanda ba kowa ma zai iya siyan sa ba. To ai ragon 200 dai ba zai layya ba bana. Ragon 200,000 in ba Allah ya ke ba zai layya ba. Guda ne a garkarka? Nawa ka turke? Inna lillahi. حدثني يحيى عن مالك عن صالح بن كيسان عن حسن بن محمد بن علي بن ابي طالب ان علي بن ابي طالب باع جملا له يدعى أسيفيرا ب20 بعيرا الى اجل. عبيد الله يتي يا من حديث يا daga Imam Malik, shi kuma daga Salih bin Kaisana, shi kuma daga Hassan bin Muhammad bin Ali bin Abi Talib, daga Hassan dan Muhammadu dan Aliyu dan Abi Talib. Shi wannan jikan fa Sayyidina Ali ne, domin dan Muhammad bin al-Hanafiya ne. Muhammad bin al-Hanafiya shi kuma dan Sayyidina Ali ne, amma ba dan Fadima ba ne. Ina fata an gani. Me yasa ba a faɗar sa ne? Sai da jikokin na Fadima ake faɗa da jikokin Sayyidina Ali. To Muhammad bin Hanafiya ba dan Fadima ba ne, amma jikan Aliyu ne.
Muhammad bin Hanafiyati. To ɗansa shine ya sa masa sunan babansa, ya karɓa shi daga babansa, wato kakansa kenan, Ali ɗan Abi Talibin. Anna Ali ibn Abi Talibin, ya ce babana Ali ɗan Abi Talibin ba a jamalan ya siyar da wani raƙumi yud'a Usayfiran, ana kiran sunan raƙumin nasa Usayfiru, sunan raƙumin Sayyidina Ali kenan. Ba laifi mutumin da yake da dabbobi ko kayan ababen hawa ya sa musu sunaye. Ba laifi a kira abin hawanka ko dabbobin gidanka ka sa musu sunaye. To masu irin wannan a yanzu sai 'yan farauta, za ga an sa kare bari, an sa masa wane ne, an sa masa wane ne, duna ko ko sai a sa masa. To ba laifi a sa wa dabba suna wanda za a dinga kiranta da shi. Sai ibn Ali yana da raƙumi da ya kira shi da suna Usayfiru, ya sai da raƙumin duk 20 ba'iran, raƙumi ɗaya bayan Usayfiru a maimakon raƙuma 20. Ko amma cinikin ila ajalin, zuwa wani lokaci. Idan a cinikin kuɗi da kuɗi ne, ya halatta ko bai halatta ba? Dinari da dinari ya halatta ko bai halatta ba?
A ɗaku GPS.
Cinikin dinari da dinari, dinari ɗaya a baka dinari 10, ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. Ya halatta ka ba da dinari 10 zuwa gobe da safe a baka dinari 10 ko 20? Bai halatta ba. To amma a dabba ya halatta, a dabbobi ya halatta. Yawwa, sai na Ali ya ba da raƙuminsa ɗaya, aka bashi raƙumi 20 a maimakon wannan raƙumin nasa, kuma ba take za a bashi ba, ila ajalin, zuwa wani lokacin. Wa haddathani an malikin an nafi'in anna Abdullahi bin Umara ishtara rahilatan bi arba'ati ab'iratan madmunatin alayhi yufiha sahibaha birrabzati. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Nafi'u, shi kuma daga Abdullahi dan Umara. Silsilatu zahabi kenan. Wato wasu ka ce hadisan da suke kaiwa ga Abdullahi dan Umar babu wanda ya kai wannan inganci. Shi yasa malamai ba sa cewa akwai isnadin da ya fi wani inganci, sai dai isnadin malam wane ko sahabi wane, a duk isnadansa to isnadin wane daga wane zuwa wane zuwa wane shi fi inganci. Wala taqul ko asahu li sahabiyyin aw banat, yana cewa Allah dan fudi yake kawo a Misbahur Rawi, baka cewa wai ha isnadi kaza ya fi kowane isnadi inganci, sai dai ka ce isnadin mutanen Sham da yake kaiwa zuwa ga wane zuwa ga wane, to duk a isnadin malaman Sham babu kamar wannan isnadin a inganci.
Ba za a yi ƙungiya ba.
Ba za a yi
Shi a cikin duk a gaba ɗaya wani na kowanne.
ba a ce isnadi ya fi kowanne ba, sai dai a jingina ga sahabi. A duk hadisai isnadin da suke kaiwa ga sahabi wane, to isnadinsa zuwa ga wane ya fi inganci. Kisa a duk isnadin Abdullahi dan Umar daga Nafi'u da Maliku, to ya fi kowane isnadi inganci. Shi yake ce masa ma silsilatin zahabi. Wannan matsala ce ta malaman hadisi. Yace Abdullahi dan Umar ishtara rahilatan, ya sayi wata raƙuma bi arba'ati ab'iratin, a maimakon raƙuma guda huɗu. Me ab'iru? Daga ba'iru ne, to jam'in ba'iru fa ab'iratu. Ab'iratu shine jam'in raƙuma. Kamar baqaratu, ita kuma me jam'inta? Baqaratu me jam'inta? Haba da Allah, ko yan firamare sun san wannan a larabci. Jam'in baqaratu shi ba ya masa jam'i da ta'ai baqaratu, sai da a ce baqaru, sai ne shanu da yawa, shanu da yawa, sai a cire wannan taɗin. Ba a yi masa jam'in da wannan taɗin. Akwai irinsu sun kai guda nawa a larabci wanda ake musu jam'i da cire taɗin ƙarshensu. So ya ce ya siya da raƙuma guda huɗu a maimakon raƙumarsa guda ɗaya. Ya ce madmunatan alaihi, Madmunatin alayhi, ita kuma wannan raƙumar an ba shi ita ne ko kuma ya siya a matsayin lamuni. Ya ba da raƙumi ɗaya, za a ba shi raƙuma huɗu, amma fa madmunatin nan gaba lamuni ne. Yufiha sahiba hadin rabdati, mai raƙuman guda hudun zai ko shan Abdullahi dan Umar zai kai masa wannan taguwar tasa guda ɗaya a gu da ake kira rabdatu, zai karɓa. Shi yanzu ya ba shi raƙuma huɗu a maimakon wannan raƙuma guda ɗaya, amma ba zai karɓe ta ba sai ya je guri rabzatu sannan zai ba shi ita. Kaga an yi musaya da tafaduli, sannan an yi musaya da me? Da jinkiri. To ya halatta a cikin dabbobi. A abinci ne bai me ba, bai halatta ba. An fahimta? A abinci ne bai halatta ba, amma a dabbobi wannan ba laifi, ya halatta. Wa hadathani an malikin annahu sa'ala ibn Shihab an bai'il hayawani isnayn biwahidin ila ajalin faqala la ba'sa bizalika. Ibn Shihab az-Zuhri ɗaya ne daga cikin gaggan malaman musulunci wanda aka ce shi tun da yake bai taɓa jin wani abu ya manta shi ba. Ko hira aka yi da shi a kasuwa ya san farkonta ya san ƙarshenta. Wato irin kamar tape ɗin rikoda da ake kalla ko na bidiyo, haka Allah ya musu wannan sharp break ɗin. Kamar Imamu Shafi'i, shi idan ya zo yana karatu sai dai ya rufe nan gurin haka sai ya karanta nan gurin. Saboda in ya rufe nan to da nan da nan ɗin sai su riga cakuɗe masa. Saboda duk abin da ya haka ya rufe ya karanta to ya gama da shi ila yawmil qiyamati. Shi yasa a kwana 4 ko 'yan tsirarun kwanaki ya haddace wannan muwaɗɗar da yau kusan shekara 10 muna yi. A kwana 4 'yan kwanaki, kuma a tafin hannunsa ya rubuta ta. A tafin hannu da miyau Imamu Malik yana yin yana danganan miyau yana rubutawa, yana karantawa yana rubutawa, yana karantawa yana rubutawa. Farkon zuwansa wajen Imam Malik kenan. Bayan an gama Imam Malik sai ce kai yaro tsaya, yaya ina hadisin manzon Allah wa ra'aituka ta'abasu bi yadayka, ina hadisi kai kana rubutu a hannu, anya ka girmama hadisin manzon Allah? Kai ko yanzu ana yi ba za a kira ko ka tashi ka tafi. Ba san girman sanin girman abin ba ɗaya ba ne. Sai ce ba wasa nake ba ya Imam. To me kake yi? Hana kai mutumin Makka ne? Yace eh, ni daga Makka nake, wa Quraishe ne. Sai ce to ba mamaki, amma me kake yi? Sai ce ai duk hadisin da ka karanta to da miyauna nake rubuta shi a tafin hannuna. Ka ji karama, kai kaka ce babu karamar waliyan Allah. Imam Shafi ya ce da hannu da miyan bakin sai yake rubutawa a hannunsa. Abin mamaki. Sai Imam Malik ya karɓa hannu ya ce mu gani. Ina ya ce ni ban ga komai ba. Sai ce ni ina ganin abin da na rubuta. To me aka yi? Sai ce ai daga zaman mu yau hadisi guda 17 ka karanta. Hadisin farko daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wajen wane, ta ce Annabi sallama ya ce kaza, daga wane zuwa wane zuwa wane ka ce kaza, sai dai ka guda 17 da Imam Malik ya karanta a take. Cewa Malik ya ce kun ya raje taso, ba wajen zaman ka ba ne nan wajen, ai kai yanzu ka zamo cikin hassawa. Sai Imam Malik ya shiga da shi cikin gida, sai ya ɗibgawa Imam Shafi'i wayannan karatun a kwana 7 ya sauke Muwaɗɗa ta Imam Malik kuma ya haddace ta. Lokacin da ya gama zama wajen Imam Malik, zai ta Imam Malik ya bashi ita a dunkule, ya rako shi bakin wajen Madina, za su yi sallama da shi zai tafi Khurasan. Sai ya ɗauki Muwaɗɗa sai ya ce mata ga wannan. Sai ce me wannan ya Imam? Sai ce ai Muwaɗɗa ce. Ce ai ba ni da buƙatar ɗaukar dakwanta. Daga hadisin farko zuwa hadisin ƙarshe a kai na yake.
La ilaha illallah.
Imam Shafi'i suna da sharp break da Allah ya ba su. To kai ka ce babu walittaka? In ma baka san wali ba to Imam Shafi'i wali ne. Ko ga kaɗan daga karamar tasa. Amma tare da haka waɗanda suke jikin Imam Malik irin muta'assibun, masu ta'assubanci da aƙida, masu ta'assubanci wanda ga gaskiya su a zatansu duk inda ba wani mai gaskiya in ba su ba. Wannan ko kuskure ne da jahilci. Mutum ya zaci cewa gaskiya total gaskiya tana wajensa. A Allah ya raba gaskiya a cikin al'ummar musulmi.
A cikin ɗawa'i ƙungiyoyi da al'umma na musulmi, Allah ya tsai da gaskiya a cikinsu. Amma ba wani da zai bugi ƙirji ya ce 100% yana tare da gaskiya, wannan maƙaryaci ne, azzalimi ne, maƙaryaci ne. Gaskiya tana cikin ɗawa'i wannan ɗa'ifofin na musulmai, to lallai Allah ya raba gaskiyar a cikinta. Amma tare da haka muta'assibun, Imam Shafi'i ya zo bayan ya dawo daga Misra sai littafi Ikhtilafu Shafi'i wa Malik, guraren da aka samu bambancin fahimta tsakanin Imamu Maliku a Imamu Shafi'i da Imamu Malik. Har ya rubuta wannan shine bangon sunan littafin, sai ya ce ai ban yi ladabi in gabatar da sunana akan sunan malami na ba. Sai ya canja, sai ya ce ikhtilafu Malikin wa Shafi'i, inda Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka samu bambancin fahimta, sai ya rubuta wannan littafin. Kuma akan wannan abin aka kashe Imamu Shafi'i. Wannan matsala ita ce aka kashe Imamu Shafi'i. Dan me zai saba wa Imamu Malik? An samu wasu muta'assibun sai su ɗauko rigar Imamu Malik sai a ce kawai ka shafa dan ka samu albarkar Imamu Malik. Kai Imamu Maliku ai in dai maganarsa ta zo magana ta ƙare. Imamu Shafi'i ya ce a'a, ba wanda ya mallaki gaskiya shi kaɗai in ba manzon Allah ba. To suka shigo gida da daddare suka tarar da wannan littafin shine ƙarshen abin da ya rubuta a duniya kuma. Saɓanin Malik da Shafi'i a wajen wasu mas'aloli. To sai suka same shi da duka, ya hauro, wasu suka ce ya fito ne zai yi sallar asubahi, yana karatun Alƙur'ani, aka biyo shi da duka, suka yi jina-jina, suka fitar da jini ko ina a jikinsa. Dan me zai saba wa Imamu Malik? To kamar kai yanzu daga cewa dan me aka saba fahimtar ka, irin wa'ancan ne, jahilci ne a yi katutu a zuciya. Imamu Shafi'i yana faɗa, ya ce duk sanda ɗalibi ya fara karatu to ji yake yi ba wani malami in ba shi ba. In ya fara karatu yana marhalar karatun yanzu ya fara ganewa, to sai ya riƙa ganin kowa ba daidai yake ba. Yanzu ne shi saboda yana kan balaga ta cewa yana samun karatu, sai ya riƙa ganin kowa bai iya ba. Subhanallah, in ji Imamu Shafi'i. Eh to amma in yayi haƙuri ya ƙara gaba a cikin karatu, ya ƙara gaba, sai ya gane ashe abin da bai sani ba ya fi abin da ya sani yawa. To sai tawali ya shige shi kuma. Ashe da duk abin da ya hauka ne, ashe duk shirme ne abubuwan da ya a baya. Saboda yana ganin ya san kaza, ya san kaza, bai san abubuwa da yawa wanda bai sani ba. Ina abin da Ibn al-Qayyim yake gayawa Ibn Taymiyyah, ya ce ya abin da malam baka sani ba ya fi abin da ka sani yawa. Abin da baka sani ba ya fi abin da ka sani yawa. Wa ma utitum min al-ilmi la qalilan. Wani yanga tutiyar ya sani, ya yi kaza, ya yi kaza, to farko yake. Da ya nutsa ji Imamu Shafi'i ko sai ya gano ashe abin da bai sani ba ya fi abin da ya sani din yawa. Sai da ko min al-ilmi wasbafi ne fi buhuri fawaidi. Kullum sai ga yana ta daɗa nutsawa, yana ƙara tawalu, ashe akwai kaza, la ilaha illallah. Kamar da yanzu muke gani an dan nutsa sai aka ce a carbi ba halal ne yanzu, ba laifi, an gane carbi ba haramun ba ne. Da ne ake wannan matsamar halar, yanzu an nutsa sai aka gano a'a wallahi ba haramun ba ne. Da ana tarjima da su akan me shan rubutu haramun ne, wanda ya sha ya kafurta, ya bar addini. Sun dan nutsa sun gano a ba laifi a sha, marhala ce. Mu mun san wannan tuni Imamu Shafi'i ya faɗa. Yanzu ka zo gurin da Allah an fahimta. To marhala ta ƙarshe in ya nutsa a cikin ilimin sai ya gano wa ana ajhalun nas, sai kawai sai ya koma cewa fa ya fi kowa ma jahilci, saboda yadda yake ganin tafiyar ilimi da mazajen da suke gabansa ya san cewa shi fanko ne. To shi ne cikar ilimin, shi ne cikar ilimin. To yanzu dai shikenan kowa dai ya san matsayinsa, kowa sai ya san a ina yake, kuma da kaji malamin yana magana ka san a ina malamin yake. Yawa da yayi gaba kaɗan zai da sai ya turo wannan abin da yake kai rubutu ba kyau. Yanzu na gano carbi ma abu ne mai kyau, sai ai an gano. To da an gaba da kuma sai tawalin ya shiga, sai ga an kasa komai, sai a kasa komai. Yanzu bara in baka misali kamar irin su Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya kare da gare su. Kai kana maji to yau ma za a faɗa ne kawai in an yi dam kawai an cika.
An rubuta, an karanta, an koyar, an tarbiyyantar, an rashadantar, an yi kawai sai gum. Imamu Suyuti yana shekara 40 ya rufe littattafai, ya ce a daina karatu. Duk abin da ya karanta a ƙasa da shekara 40 yayi Imamu Suyuti. So da to kai ma ka yi ƙoƙari don Allah. Fagen ne an buɗe, a tsaya a yi karatun. In an karatun za a fahimta, in an fahimta kuma za a gyara, in an gyara za a dawo normal yadda rayuwa take, sai ka zauna da kowa lafiya. Qala Malik, a Ibn Shihab Zuhri, Allah ya kare da gare shi, ya ce an tambayi Ibn Shihab Zuhri an bai il hayawan isnayn bi wahidin ila ajalin, a iya siye da dabba guda biyu a maimakon ɗaya kuma ba hannu da hannu ba? Sai ce fala ba asa bizalika, ba laifi, ba laifi a cinikin dabba, ka kawo min rago in baka tumaki guda biyu, ko in baka akuya da tinkiya, ka kawo min rago babba. Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da yake malamai sun yi ittifaqi a kansa, malaman musulunci sun yi ittifaqi a kansa, annahu la ba'asa bil jamal bil jamal mislihi wa ziyadata darahima yadan bi yadin. To ga wani karatun. Imam Malik ya ce malamai sun yi ittifaqi mu a wajenmu ba laifi mutum ya sai raƙumi da raƙumi kwatankwacin wannan raƙumin, sannan da ƙarin kuɗi, amma hannu da hannu. Ƙarin kuɗin, ga raƙumin naka, ga nawa raƙumin, to amma ina so mu yi shi hannu da hannu, ga raƙuminka ga nawa, to za ka ƙara min 20,000, na yadda, to ga 20,000 ko ɗauki raƙumin na in ɗauki naka. Ai wani raƙumin ya fi wani. To ya halatta yanzu in baka nawa ka bani naka guda biyu ma, sannan ka ƙara min 20,000 ko 50 a kai, ya halatta. An gane? Amma ba sharaɗin kuɗin ya zamanto ne yadan biyadin. Wala ba'asa bil jamal bil jamali mislihi wa ziyadata darahima, ko ya ce bil wajha darahima al jamal bil jamal yadan biyadin wa darahima ila ajalin. To ya ce babu laifi a yi cinikin raƙumi da raƙumi amma a ƙara kuɗi a kai, ya halatta. Sannan raƙumi da raƙumi hannu da hannu, sannan a ƙara da ‘yan dirhamai ila ajalin, zuwa wani lokaci. Sai ce ƙala, sai ce wala khaira fil jamali bil jamali mislihi wa ziyadati darahima ad-darahimu naqdan wal jamal ila ajalin. Wancan ya halatta ka ba da raƙumi da raƙumi da ƙarin 10,000 hannu da hannu, shine na farko. Ya halatta a canjin raƙumi da raƙumi da ƙarin 50,000, amma 50,000 ɗin sai yaushe? Sai jibi ko ila ajalin, zuwa wani lokacin. Na biyu kenan. Na uku sai ce babu alkhairi. Ma'ana babu alkhairi, babu kyau, babu kyau, kamar haramun ne, amma dai makaruhi ne, babu kyau. Babu kyau a sai da raƙumi da raƙumi ta fuskar ƙarin kuɗi. Yadda za a ƙara kuɗin, addarahimu duk darahimi na ƙada, sai a ba da ga raƙumi na zan baka, ka bani raƙuminka wanda yake a kasuwar Wudil ko wanda yake a Haɗeja ko wanda yake a Jigawa misali, ka bani wannan raƙumin zan baka nawa gashi, sannan zan cika maka ₦100,000 gata, wal jamal ila ajalin, amma raƙumin sai nan da babbar sallah zan kawo maka. Bai halatta ba. In kuɗi ne ya halatta a yi ne a jinkirta su zuwa lokaci, amma raƙumin bai halatta a jinkirta ba da musayar raƙumin ba. Dan Allah an fahimta? Shi ne bai halatta ba. Wa in akharta al-jamala wadda rahima la khaira fi zalika. Kai ka haɗe biyun ka ce to na yadda raƙumi na zan baka, ka bani raƙuminka, zan cika maka ₦100,000 idan na kama wannan raƙumin, amma sai nan da babbar sallah ranar idi in Allah da shi za ka yi layya, zan kama da cikon 50,000 ɗin. Baya halatta.
Fuska biyar ya kawo a nan gurin. Fuska uku ta ne ta halatta, fuska biyu bai halatta ba. Fuska uku, duk sanda aka yi cinikin raƙumi da raƙumi, ya halatta a yi musaya, a ƙara kuɗi a kai, sannan ko kuɗin ya zamanto za a ba da su zuwa ne zuwa wani lokacin. Ya halatta a yi cinikin raƙumi da raƙumi, sannan a ƙara kuɗi, sannan kuɗin a ba da su ne nan take. Ya halatta. Ya halatta a yi cinikin raƙumi da raƙumi ko, amma a ce ne an jinkirta bayar da kuɗin zuwa wani lokaci, amma raƙumin a ba da shi ne take yanzu. Sannan baya halatta a sai da raƙumi da raƙumi da ƙarin kuɗi, a ba da kuɗin a ƙi ba da raƙumin nan take. Shine na huɗu. Na biyar, baya halatta a cinikin raƙumi da raƙumi ko sa da sa, a jinkirta ba da san da aka yi musaya da shi da kuma ƙarin kuɗin da aka yi a kai. Wannan baya halatta. Wannan su ne hanyoyi guda biyar. An fahimci wannan? Wa in akharta al-jamala wadda rahima la khaira fi zalika aidan. In ka jinkirta raƙumin da kuɗin, to babu alkhairi a cikin wannan sabgar, wannan cinikin haramtacce ne, bai halatta a yi shi ba, bai halatta a yi shi ba. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce wala ba sa an yabta al-ba'ira an-najiba bil ba'iraini aw bil ab'irati min al-hamulati min mashiyati al-ibli wa in kanat min ni'amin wahidatin fala ba'sa an yashtariya minha isnani bi wahidin ila ajalin idza ikhtalafa ko idza ikhtalafat fabana ikhtilafuha wa in ashbaha ba'daha ba'dan wa ikhtalafat ajnasuha aw lam takhtalif fala yu'khadhu minha isnani bi wahidin ila ajalin. To ga wani karatu. Imam Malik ya ce wala ba'asa, in an ce wala ba'asa ma'ana kamar ya juzu, ba laifi, ma'ana in an ce babu laifi ya ne ya halatta. Ya halatta an yabta alba'iran najiba, mutum ya sayar raƙumi, zaɓaɓɓen raƙumi, bil ba'iraini, da raƙuma guda biyu, kamar yadda aka rawaito Abdullahi ɗan Umar ya ne ya siyi irin wannan raƙumin. An fahimta? Ko Sayyidina Ali ma ya canji raƙuma 20 a maimakon raƙuminsa guda ɗaya Usaifiru. Ya halatta, ba laifi, ya halatta ka ba da raƙuminka zaɓaɓɓe a baka raƙuma guda biyu. Sai ce Abdul abi aw bil abirati, ko a baka raƙuma da yawa min alhamulati. Ma ma'anar hamula? Raƙumin da yake mai ɗaukar kaya. Ai akwai raƙumin ado, akwai raƙumin mai ɗaukar kaya, akwai raƙumin da ake aiki da shi, akwai na noma wanda ake aiki da shi, duk akwai.
Ruwa. Kai na noma ba?
Akwai farin ruwa kace ko me?
Kamar ruwan da
Ban ruwa, to eh, wanda ake aiki da shi. To ya halatta ka samu raƙumin ka zaɓaɓɓe da kuma raƙumin da yake ɗaukar kaya. Akwai bambanci da wanda yake ɗaukar kaya da wanda baya ɗaukar kaya. Yanzu irin amali da aka ce shi yana iya ɗaukar kanta guda, kanta guda zai iya ɗauka. To yayi daidai da irin wanda kake yankawa da sallah? Ya bai daidai ba. Ka yanzu irin wancan ai sai ya ɗauki, sai ya sayi irin wannan guda nawa da dama, saboda wancan amfaninsa ba iri ɗaya ne da me wannan raƙumin ba. To ba laifi a irin wannan cinikin. Sai ce min mashiyatil ibli, daga normal raƙuma wanda suke na gida, wanda ake hawa kawai don a yi tafiya da su, ba don su ɗauki kaya ba. An fahimta? Ba don su ɗauki kaya ba. Wa in kanat min ni'amin wahida, ko da dai duk sunansu jinsi ɗaya ne, ai raƙumi sunansa kamar dinari da dinari, ai bai halatta ai ne ai musaya a cikinsa ba, amma ba laifi ai musaya a dabbobi. Yanzu kana doki ɗan Argentina da dokin ka ɗan batta, yaya? Ina waɗanda suka san doki ɗan Argentina sun san ya fi gida tsada. Na ɗan batta ba in ka ware 60,000, 70,000, wani ma har 100 sai a baka dokin yanzu.
Shekarun da ba.
Har yanzu ma'an Kabiru, nawa ne dokin? Abinda ba ci ake ba? Ba cin sa ake ba. To dokin ɗan Najeriya ma. To ka gani? To da ɗan Argentina da shi inda ake masa ma biskit yake ci. Shi biskit ma yake ci. Yarmanka da biskit da Allah ga fatawa. To shi biskit ne abincinsa, ruwansa da madara ake haɗa masa, a haɗa masa ruwan da zai sha. Sannan gurin da yake bayan fanka da waye da komai irin wannan dawakin. To kai za ka haɗa shi da wannan dokin naka ɗan ɗan batta ko ɗan gujungu, doki ɗan gujungu da doki ɗan Argentina ka ajiye, ai ba zai yi ba ko? To ya halatta a yi bambanci, a samu tafaduli a cikinsu. Kai kana ganin ɗan Argentina ka san wannan sunansa doki, wannan kwa muna doki. Kiwon ba ɗaya ba ne, yanayin jikin ba ɗaya ba ne, duk abin da ake da buƙata ne za ga akwai bambanci. To ba laifi ka ba da ɗan Argentina guda ɗaya a baka ɗan Najeriya mota guda, ba laifi. Duk da dai ya sunansu ne dawaki, duk sunansu doki. Kuma a yau yanzu idan muka ɗauka misali, in an ɗauke shi a matsayin abin hawa, ai ba abinci ba ne, ana gudun riba ne, abin da zai zama na riba. To kamar abinci ba abinci ba ne. Mota yanzu irin manyan motoci Lexus da wasu manyan motoci haka, guda ɗaya in aka bayar za ta ɗaukan maka kaya, za ta ɗauke ka, amma in za a ba da musayanta sai an ba da wasu motoci kamar guda 40 ma wata kafin a ɗauki wannan motar. Ko bai wannan guda ɗaya ba zai da ba shi 40 ɗin ma a ɗauka ba, sai an haɗa shi da Allah da Annabi, saboda kaya ka aika ka ɗora masa shi ba kuɗi ba ne ba. Wannan mota guda ɗaya ta fi. To haka yanzu motocin da suke ɗauko kaya daga gari zuwa gari, akwai kanta ko akwai daf ce, akwai wace ce, su hoho ce, su waye, duk ga su nan. To za ga akwai bambanci. In ka ɗauki wannan to za a iya musaya da ita kuma a ƙara da kuɗi, ba riba ba ne. A ƙara, ka bani wannan motar taka mai taya 12, na baka tawa mai taya 8, amma za ka bani cikon ₦500,000, ka ɗauki wannan in ɗauki wannan, take yanke, wannan ya halatta. Da Allah an fahimta? In mun ɗauka a matsayin hamula abin da yake ɗaukar kaya. Fala ba ta bi an yashtariya min ha isnani bi wahid, ba laifi ka siyi wannan dabbar raƙumin guda ɗaya a baka guda biyu, ila ajalin kuma zuwa wani lokacin, idza ikhtalafat, idan sun saba, kamar doki a kamar raƙumi da saniya, ko doki da jaki, ko doki da alfadari, a ba da wannan a maimakon wannan kuma a yi ƙari, duk da sun bambanta, babu laifi. Fa ba na ikhtilafuha, bambancin su ya fito a fili, wannan raƙumi ne, wannan kuma ne saniya ce. Wa in ashbaha ba'daha ba'dan, kai ko da ma wani yana kama da wannan, kamar ga raƙumin dawa ga raƙumin gida, ai akwai bambanci. Kamar ga jakin dawa ga jakin gida, kamar ga saniyar dawa ga saniyar gida, duk sanu sunansu, amma akwai ne bambanci. Ko daɗin naman ma akwai bambanci. Da saniyar daji ta fi saniyar gida daɗi da zaƙi. Saniyar dawa ta fi saniyar gida daɗi da zaƙi. Ina ma da mafaraucin da zai kawo min layya da ita bana, da sai in raba muku ku ji naman nata. Saniyar dawa ita ake kira da ɓauna, malaman fiƙo sukan ce mata ɓauna, saniyar dawa. To namanta ya fi naman saniyar gida daɗi. To ko da dai jinsin su iri ɗaya ne ko sun saba a jinsi, wa ikhtalafat ajnasuha, jinsin ya saba, wannan raƙumi da wannan saniya ce, ya halatta a siyi raƙumi ɗaya da shanu guda biyu. Amma ko yanzu naman raƙumi yana yin naman sa, ƙaton sa da ƙaton raƙumi, wanne fi nama? Sa ko raƙumi? Gaskiya ni raina naman raƙumi nake. Na'am Alaji. Na'am Alaji. A naman ni yadda nake ganin Naman raƙumin ne.
Yau na ma raƙumi ya shi.
Na?
Yau na ma raƙumi.
Ku kuna yanka raƙumi ne?
Yana
Na raƙumi ya fi yawa Alaji. Na'am.
Nesa ba
Nesa ba kusa ba. Na'am.
In dai babba ne, wallahi ka haɗa babban sa da babban wallahi na raƙumi.
Na'am. To bana dai ya kamata mu gwada mu gani. Bana ya kamata a gwada tun daga sallar ta matso.
Wallahi na raƙumi.
A samu yawa za ka yanka san?
Zan yi rakiya ne.
Za ka to shi zai yanka san, ni ko zan nemo raƙumi.
Zan yi rakiya ne. Wallahi na raƙumi.
Na raƙumi ya fi. To amma kuma daɗin nama fa.
Gyara gyara ne.
Daɗin nama. Eh?
Gyara ne.
Wanne ok, bambancin daɗin ya danganta da gyara nama.
Eh, gyara.
To dai za mu gani ai. Allah ya kai mu sallah. Aw lam takhtalif, jinsin ya saba kamar raƙumi da sanuwa, aw lam yakhtalif, ko jinsin bai saba ba, raƙumin gida ne da raƙumin daji. Fala yu'khadhu minha isnani bi wahidin ila ajalin. To a irin wannan ba za a karɓi biyu a matsayin ɗaya zuwa tafadul ai ila ajalin ba. In dai jinsin iri ɗaya ne ko ya saba, to ba za a karɓi ɗaya a matsayin biyu zuwa wani lokacin ba, sai dai take yanki inda ya haramta ɗin kenan. A ba da raƙumi biyu da raƙumi ɗaya na daji, amma ga raƙumi biyun yanzu, raƙumin daji in na je na dawo zan kama shi da sallah, to bai halatta ba. Madalla, shi ne dalilin da ai ta yi ya je ɗin a kasa ne samu, shi yasa sai an yi wannan yadan biyadin, hannu da hannu. Shi yasa ma a can ɗin wancan karatun aka ce baya halatta a jinkirta ba da dabbar, amma kuɗin a iya ne jinkirta su, amma dabbar baya halatta a jinkirta ta. Shi yasa in dai da tafaduli a tsakani to a yi yadan biyadin. In ko an yi tafadulin ya zamanto zuwa wani lokaci, to bai halatta ba, sai da an samu ne attarahi, wannan jinkirin. Yanzu an fahimta? Qala Malik, Imam Malik ya ce wa tafsiru ma kuriha min zalika, tafsirin ko fassarar abin da aka ce babu kyau an karahanta, shi yasa sai ce wala yajuzu ɗin nan da ya ce wala yajuzu, ma'ana wa kuriha kenan, an karahanta baya halatta, fala yukhadhu baya halatta a karɓa, wa kuriha an karahanta min zalika an yu'khadha al-ba'ir bil ba'iraini, mutum ya karɓi raƙumi biyu a maimakon raƙumi ɗaya, laisa bainahuma tafadulu, wanda babu fifiko a tsakaninsu, fi najabatin a wajen kyawu, wala rihlatin ko a wajen tafiya juriya. Fa idza kana haza ala ma wasabtu laka, in yadda muka faɗa maka ɗin nan yayi daidai, fala yushtara minhu isnani bi wahidin ila ajalin, to bai halatta a sai raƙumi biyu da raƙumi ɗaya zuwa wani lokaci ba, sai dai a yi yadan biyadan. Wala ba'sa, amma ba laifi, ma'ana ya halatta an tabi'a mashtaraita minha qabla an yastawfiyahu min ghairi allazi ishtaraitahu minhu idan taqatta samanahu. Ba laifi. Menene ba laifi? Imam Malik ya ce ba laifi an tabi'a mashtaraita, ka siyar da abin da ka siya, ka siyar da ne abin da ka siya qabla an tastawfiyahu, kafin ka karɓa, min gairin lazi ishtaraitahu minhu, amma ba a wajen wanda ka siya din ba. Na siyi raƙuminka guda biyu a maimakon raƙumina guda ɗaya, ga su gashi, ai ga su kowa ya gani ko? Ga su gashi. To baya halatta yanzu ko wannan nawan da na siya guda biyu a wajenka na baka nawa guda ɗaya, in ce to na siyar maka da wannan guda biyun a wajenka kuma. Ai suna hannunka dama, kawai juyawa za a yi ka bani in baka. To baya halatta yanzu in ce to duk da haka yanzu mun yadda an yi wannan misalin ya tabbata, ne yanzu na samu guda biyu, kai kana da me guda ɗaya, to yanzu guda biyun nan nawa wanda na siya a gurin ka, yau wani raƙumi nawa guda ɗaya nawa za ka siya? To baya halatta haka a tsakanin ni da kai, an fahimta? Amma a turken su yake, ni ma na yana wannan turken aka yanda canjan na musayan cinikin, kai ko kana gefe in ce na siyan maka da wayancan raƙuman nawa guda biyu, shi ne ce maka fala ba'asa, wannan ya halatta idan taqatta samanahu, in dai ka biya kuɗin.
Ko da kun su ba.
Ko da ba kwanta ba, ai cinikin ya tabbata, amma ba a wajen wanda ne kuka yi musayar da shi ba. Kamar yadda muke bayani in ba ku manta ba a matsalar ne kayan abinci. Baya halatta ka siye kayan abinci ka siyar da su a gurin da ka siya ba tare da ka matsar da su daga inda ka siya ba. Shi yasa kai da kake da sito na abinci, yanzu in ka siye abinci a wannan sutan, to baya halatta ka sai da su a wannan sutan na mai wannan kayan, sai ka kwashe su daga gurin. Kai, amma fa ana kwakyariya. Lalle ku Allah ya rafa asiri. Ana kwakyariya. In ka siya to su bar wajen. Baya halatta mutum ya sai da kayan abincin da ya siya a gurin da ya siya. Baya halatta ya sai da su har sai ya raba su da gurin. Ko yaya suna cikin sito ɗinka, to yanzu na kwashe su na da su sito na sai a siya. Amma yana sitanka ban ɗaura ba in siyar, haramun ne riba ce. A sanar da 'yan kasuwar da wani da sauran 'yan kasuwar abinci da ku nake mala Awwal. Yawwa, hakan an siya a matsar da shi daga gurin. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa man sallafa fi shay'in min al-hayawani ila ajalin musamma fa wasafahu wa Allahu wa naqada samanahu fa zalika ja'izun. Imam Malik ya ce duk wanda ya ba da sautu na wata dabba da za a je a siyo masa min al-hayawan daga dabbobi, kaga nan sai ya rufe, sai ya kawo shi da alif da lami don ya nuna me umumi. Duk wata dabba ma, duk wata dabba, zaki ne ko raƙumi ne, da wadda ake ci da wadda ba a ci. Ai akwai masu siyan zakokin dan su musu gadi. Da duk dabbar da kaga dama ka ba da a je a siyo maka ita, ya halatta kai salafinta. Ina son rago da zan yi layya da shi, ƙuda ko ɗan Nijar banani mai dogon kunne ko mai doguwar jela kuma dogo sambal, sannan mai fararen kafafu, mai baƙin jiki, mai farin goshi, dogo ƙuda ko ɗan Nijar ko me ake cewa ne ko amala ne ko dai gashi nan dai, ka siffanta ragon da kake so kuma a gane shi a tabbatar. To ya halatta yanzu ka ɗauki miliyan 1 ka bayar ka ci a so maka wannan ragon. An bayyana? Kai dai baka gan shi ba, kuma ku yi ciniki a kawo maka wannan, kuma ka ba da kuɗin a tafi a je a nemo maka shi. Fa zalika ja'izun, wannan ya halatta. Wa huwa lazimun lil ba'i'i, amma fa wanda ka bawa har ya karɓi sautu a zai kawo, ya zama tilas ɗinsa sai ya kawo maka wannan. An bayyana? Ya zama tilas sai ya kawo shi. A ba shi da wannan ikon yanzu ya ce ai yanzu na samu ya fi kaza, wannan bai isa ba. Wal mubta'i alama wasafa wa hallaya, matuƙar dai da mai siya da mai siyarwar sun ittifaqi akan siffar ragon ko saniyar ko dabbar, sun ittifaqi. Wa lam yazal zalika min amalin nas jaizun bainahum. Imam Malik ya ce wannan bai gushe ba, aiki ne da malaman Madina suka tafi a kansa, ya halatta ayi. Wallazi lam yazal alaihi ahlul ilmi baladina, har yanzu a Madinar manzon Allah ana irin wannan kasuwancin, inji Imam Malik. Yanzu ai sallah ta zo, ka bayar a tafi kasuwar mece ce kasuwar raƙuma yanzu, kasuwar raƙuma mai gatari, a tafi mai gatari a je a siyo maka raƙumi, amma mai tozo biyu in za a samu, ko ba yaro ba, je a so maka shi kaza kaza, ka bayar yadda kake so, a so maka raƙuma. Ya halatta ka bar duk siffar da kake so ka ba da kuɗin, ya ce ai akwai su kuma za a samu, to ga kuɗi na, to ya zama lazim yanzu ya so maka.
Ba mai sautin da zai ba da farashi.
Ba a kai da kanka za ka faɗa yanda kake so, ga abin da kake so, eh za a samu na haka, shikenan ciniki ya kulli kawai. Yanzu kawo ya rage naka.
Gida ce ba a maka ba sun ba kuɗi ba.
Babu wannan shi ta shafa, inda an samu sun yi ƙasa fa.
Gaskiya.
Shine ai abin da aka haramta wannan kayan yayin na kasuwa. Mutum ka zo aka sai abu kana zuwa ci a barka zuwa aka shiga da kai guri a ajiye kai kawo ma lemo a sha kuɗin ka ne yayi ma kaza ka sha fanka da a cikin kuɗin ka me ake da buƙata, zai ci ai kaza kaza nake so ga samfur, yana ga ci a muna da shi a store ƙwarai kuwa, sai ya tafi ashe bai da komai, sai zagaya kasuwa. Kai kuma kun yi da shi, muna da shi nawa ne wannan, ci a ai 12,000 ne, eh to ina son dozin biyu.
Ce to Allah ya sa ya bara yanzu ai muna da shi a sto. Yana zagayawa kasuwa sai tarar 13,000 uku ne. Dan rashin kunya da rashin tsoron Allah da rashin sanin ilimin kasuwanci, sai ya dawo maka sai ya ce da kai wallahi na duba ashe duk yara sun sai da su, wallahi ban sani ba ashe wai duk sun kare ba, har saman su to sai da na duba makaryaci. Ba ruwa ma da babu, in dai akwai a kasuwan nan sai ka kawo min Allah. Kawai ka je ka cika 1,000 ɗanka ka siyo min, babu ruwana. Saboda da zuwa ya tarar 10,000 goma, dan Allah in yazo zai maka bayani. Shi yasa abdaman bil haraj, tunda ba zai yadda ya ɗauki wannan ba to bai halatta ya ci wancan ba. Shi yasa duk kasuwancin da ba asara a cikin riba ne. Duk kasuwancin da ba san asara ba to riba ne wannan kasuwancin. Dole ne hannun da ya ƙirga riba ya ƙirga ne asara. Yanzu ga masu kayan abinci, shinkafa ta karye kuma ko taliya ta karye, sai bakin ciki suke yi. Da san da take a sama wa kake ji? Sai da ta kai 20,000 da wani abu. Yanzu ta dawo ana magana taliya 10,000 wani abu, sai kuka suke. Allah ya ƙara karya ta. Shinkafa sai ta yi 130,000 ta gwamnatin, yanzu ana sai da ta 70,000, 60,000 da wani abu ma, ko 60 da wani abu ma kaji ana sai da ta gwamnatin wasu 70,000. Su ma suna ta kuka saboda suna da ta tirela tirela a suto suto an ajiye, jira ake sai ta kai 150 sannan a fito da ita. Ka duba cikin azumi da aka dinga wasu kari dan Allah, take kawai mutum sai ya rufe ya ce ya ƙara 2,000 a kai saboda zalunci. To yanzu Allah ya karya abin kuma dala tana daɗa hawa, abincin yana karyewa, amma kuma baƙin ciki suke, talaka ya samu sauƙi. Sai dai kuma akwai illa fa sosai a cikin wannan. I ga wanda ya san rayuwa. A to yanzu an buɗe bodar a shigo da abincin, yana shigowa yana karyewa. Kana tunanin manoma za su yi noma mana? Ai taki bai sauƙi ba, taki 40,000, 50,000. Wane manomi ne zai bai noma? Eh, iya na abincinsa ba wanda ya sa bai na sayarwa ba. Don wanda duk suka noma din yanzu cikin asara ake.
Masu yin kasuwancin ne.
To waye zai yi? Kaga kenan noman zai karanta. Idan ya karanta din abincin iya na manoman suka iya banda ba zai isa ba, sai kuma sake kulle bodar don a azurta wasu. Amma ba za a gane ba, wannan forecasting ne kawai. Yanzu an buɗe ana ta shigo da abincin yana ta yi, sai haka manoman ba za su yi ba saboda babu riba. In ana so a karya takin, a ba da subsidy a cikin takin, shine manomi zai iya siya ya noman da yawa ko gwamnati ta siya. To yanzu aka bar shi, yanzu yaushe zai sa 40,000 50,000 ya sayi taki, ya zo ya yi noman masara wanda take da cin taki, ya gama noman da buhu 3 ko buhu 4 a taki buhu 2, bayan kuɗin wahalar noma da jiran lokaci. Ka gama zai ba kenan. To sai abincin zai karanta kuma, sai da sai kuma ce to ai dalilai consequences ya zo a rufe bodan nan. Saboda haka to sai abincin kuma ya daga. Ba fahimta ba fa har yanzu. Saboda haka sai da nazari da tunani, Allah zai ba mu mafita kawai. Eh, Allah ya ba mu mafita, ƙasar Allah ya zauna da ita lafiya. Yanayi da muke ciki Allah ya yi mana wannan damuna da ta fara sauka, muna addu'a Allah tabaraka ta'ala ya sa mana albarka a cikin ta. Allah ya sa ta zama mana alkhairi. Allah ya tsare mu duk hadarin cikin ta, duk sharrin da ke cikin ta Allah ya kare mu, duk musibar da take taufa da ita Allah ya ɗauke mana ita, duk albarka da alkhairin da ke cikin damunar Allah ya saukan mana. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala